Abu na misali na biyu shine yanzu muna kuka akan yawan shaye-shaye a wata jiha, musamman mata. Matan ma na aure. Yanzu ga matsalar da na fara magana a kan ta biyu, wanda kusan hukuma ta sani, malamai da yawa sun san akwai wata jiha a cikin jihohinmu mata suna yawan shan ƙwayoyi su codeine da makamantansu a jiha ɗin. Kuma a matan mafi yawa matan aure.
Subhanallah, subhanallah.
Sun nazari sun gano haka. Amma matsalar ita ce ma wai menene ya haifar da wannan?
Na'am.
Mun ji hakan ya faru, mai ya haifar da haka? Ka gane? Da yawa sai a tsaya a riƙa ganin laifin matan, wanda kila ba laifin matan ba ne, da laifin maza ne. Amma a lokacin da kake kai matsayinka na mai hukuma, matsayinka na malami, kowane daraja kake da shi a malintan, ka tsaya kana ta ganin laifin mace ce, me yasa za ki shaye-shaye, me yasa za ki kaza, me yasa za ki kaza. Hukuma tana gani bari ta hana, ta sa ido wajen shigo da ya ake kira wa'innan ƙwayoyin su codeine ne da makamantansu. Duk ba shakka suna ƙoƙari, amma sun je sun caccaki hakikanin abin da ya sa matan suke yin haka nan.
Sai an gano dalilan da ke sanya mata wannan shaye-shayen kafin a samu mafita.
Kwarai. Na yi wata magana wanda ne magana da shi wanda yana kusa da ni ya ɗan ɓata rai. Kila yana ganin kamar na ɗan shafa masu baƙin fenti. Sai na ce laifin maza ne.
Shi shaye-shayen mata.
Kuma adalci ne ba sa musu. Ai sirrin gaba ɗaya adalci ne na aure.
Rashin adalcin mazaje shi ke jefa mata shiga cikin wannan halaka.
Su ne. Da za ka sa mazan su yi adalci, ka ilmantar da su, ka menene su yadda, ko kwabo ba za ka kashe ba, za a daina shaye-shaye. Kaga misali na biyu?
Misali na biyu.
Irin waɗannan za ka ɗauko misalai da dama. Saboda haka tushen abin ba a gane shi ba, ba a san matsalar ba.
Kenan duk in ba a gano tushen matsala ba, to kusan ba a biyo hanyar magance matsala
A'a, ba biyu ba. Shi yasa za a dinga wa'azi a wannan wanda ya shafi wannan, kaga ba a canza ba.